To da farko za mu je Arewa maso gabashin Najeriya. A farkon makon nan ne mutane a faɗin jihar Borno suka gudanar da addu'o'i na musamman tare da yin azumi don neman Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da jihar ke fama da ita. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum shi ne ya yi kira ga jama'a da su gudanar da addu'o'in yayin da 'yan bindigar ƙungiyar Boko Haram ke ƙara zafafa kai hare-hare a kan mutane, ciki har da matafiya. Gabanin fara addu'o'in, wasu mazauna jihar ta Borno sun bayyana wa Muryar Amurka cewa sun amsa kiran da gwamnan ya yi da hannu biyu. Ga rahoton Husaina Muhammad.
A ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2020 ne dai wasu matafiya suka gamu da ajalinsu a garin Auno, sanadiyar wani mummunan hari da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai kan matafiyan. Kilomita 20 ne dai daga garin Auno zuwa birnin Maiduguri, wanda kuma a dokar soja ba za a wuce wannan gari ba da zarar ƙarfe 5 na yamma ya yi. Matafiya suna kwana a wajen sai gari ya waye a wuce. 'Yan ƙungiyar Boko Haram ɗin dai sun afkawa matafiyan da daddare, inda suka ƙona motoci 18, suka kuma hallaka mutane 30, suka yi awon gaba da waɗansu. Gwamnan jihar Borno Najeriya, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ziyarci garin na Auno don ganin yadda bala'in ya auku.
Yanzu kuka gani motocin da sun ƙone a nan, motocin nawa? Moto 18 da kaya da rayuka.
Kuma ƙarfe 5:30 suka bar nan gaba ki mun sallar magariba nan ba soja ko ɗaya wurin. Yaran nan ko sun zo ƙarfe 10 saura minti 10. Duk abin da suka ni ina kwance kasan mota, don na fita daga mota na kwanta kasan mota na buya, suna duk abin da suke sai da suka fara ƙone sannan ni na je na buya. Ka duba dukiyar mu da aka mana, sun kashe rayuka. Wallahi Allah ya ba taimake mu.
Bayan nan ne dai gwamnan ya kirayi jama'a musulmi da Kirista akan a tashi da azumi ranar Litinin 24 ga watan Fabrairun shekarar 2020, a kuma yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen ƙungiyar Boko Haram domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa. To koya mutane suka karɓi wannan saƙo?
Mun karɓa wannan abin hannu bibbiyu kuma insha Allahu za mu. Kashe-kashen nan da ake yi a gaskiya yana taɓa mu sosai.
Gaskiya muna goyon baya 100% domin idan ba zaman lafiya kasa ma ba ta da zaman lafiya.
Azumi din za mu yi, kuma za mu yi roƙon Allah gurguzu irin na mu na hanyar Christian wanda muna yi, za mu roƙon Allah sosai.
Izin lai kuma wannan addu'a idan aka yi shi, in Allah da sai mun ga canji in Allah yarda.
Sosai ma a shirye muke sab insha Allah. Kamata mu yi wannan abin dan da yake mu dama daga hudun hijira muke, daga bama muka zo. So da wannan muka yi shi da hannu biyu.
Sheikh Muhammad Musa Bako shine shugaban JIBWIS na jihar Borno Najeriya.
Wannan umarni da mai girma gwamna ya bar umarni ne wanda shari'a ta yarda da shi, kuma haka yana da kyau. Allah yana buƙatar a yi aiki na alkhairi, a roƙe shi, a yi tawassuli ma'ana da wannan kyakkyawan aiki din.
Bishop Naga shine shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa Najeriya reshen jihar Borno.
Maganin wannan abu shine ainihi da shi gwamnanmu ya yi kira shine maganin addu'a. Domin ai ba abin da ba a yi ba, ba kuma abin da ba mu saurara ba. Maganin shine addu'a, miƙa kai ga Allah, mu tuba, kuma hakika Allah zai shigo tsakani sai ya raba.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.